Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 79. Na marubuciya Surayya MS. Fannin Aina'u kuwa, ganin kowa dariya ƙasa-ƙasa yake mata saboda ƙin dawowarsa kamar yadda ta umarce shi ranar. A gabansu ya sa ta bala'in kama kanta, ta kuma asala da shi. Kowa ya kira wayar ta ba ta son ɗauka. Kullum kuma takan ga text ɗin shi amma ba ta taɓa reply ɗin shi ba. Wai tana fushi da shi. Gashi ba ta riƙe sirrin kanta sau 10 in ta zo wajen. But aka yi mata hira sai ta sako zancen mijinta sabida tana da son a sani. Su kuwa sa Sina ba su fasa ba. Yau su ce mata wannan, gobe su canja su ce mata wancan. Bayan haka ma mijin Maryam ne ya kawo musu fom ɗin sabon business organization da Alhaji Z Matazu zai buɗe saboda su inganta kasuwancinsu gaba ɗaya da yanayinsu. Sunan ma'aikatar ne kawai a jiki, don haka har suka kammala ciccikewa su ukunsu, amma har ga Allah ba san asalin sunan shareholders ɗin da abin ya shafa ba. Sun san dai dama ce irin wanda masu ido da kwalli ne kawai suka fiye samu. Kafin a bada fom ɗin, ba ƙaramin wajiga Aina'u Maryam ta ba, sabida abin ta hannun sirikinta Alhaji Jibo Saraki ya zo, ministan mai na ƙasa. Sai mijinta ya bata dama guda uku wanda a yanzu shine ta ba su Aina'u. Registration ɗin da kuma seminar ɗin zai biyo baya a Jigawa, a can garin Jigawa. Misalin kwana 3. Kowa hirar abin yake yi, amma Hasina ta ce, "Aina'u, ke kam ai ba za ki samu damar zuwa Jigawan ba, saboda kin ga mijinki baya gari." A ranta ta san haka ne, amma a fili ta ce, "Tabdijan, akan me zan je mana? Kafin ya dawo daga yawon sa ni ma na dawo." Cikin ingiza ta Maryam ta ce, "Dama can wa yake biye wa namiji, ai shi ma yana can ne yana harkokin gabansa." Aina'u ta ce, "Ato, ni ma kin ga sai na yi nawa, in ya zo ma ɗora daga nan." Hasina ta ce, "In ka biye wa biyayya wa namiji, ka zo kai baka tara arzikin yanzu ba, kaddara in rabuwar aure ya zo a bazata sai an cuce ka, kin ga tsumman gidanku za ki koma ba ko asiya asusunki." Aina'u tana rararta ta gefen ido ta ce, "Tabbas, amma kun san me?" Maryam ta ce, "Sai kin faɗa mana, ƙawa." Wani ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Shi fa Mufi dan son control ɗin mace. Dan son control ɗin mace ne. In dai zan masa abin da yake so, komai na duniya zai bani. Amma kun sani na fi ƙarfin a mulke ni. Kawai dai na fi ƙarfin shi ne, shi yasa kuka ganna a haka. Yanzu kam dan wannan magana na tafiyar za ku ga yadda zai yi fushi in na je." Cikin taɓa baki Hasina ta ce, "Allah ko ƙawata, ashe da sauranki." Maryam ta ce, "To, ai laifinki ne, kin yi depending akan arzikinsa ne shi yasa." Cikin karera da rangwada ta juya ido cikin yaudararren shan ƙamshi ta ce, "Yarinya, baki kalle ni ba ne. Ni ina dogara ne da business ɗina, kuma waye kuma namiji da zan dogara da shi?" Hasina ta ce, "Ke kin zauna miji miji." Wani munafikin shewa suka yi suka tafa hannu da ƙarfi, sai gaba ɗaya Aina'u ta ji kamar ana cinna ma ƙirjinta wuta, duk sai ta ji kamar an bata ne a can baya. A take damuwa ya soma cunkushuwa cikin ranta, barin ma da suke ta gaya mata tarin abubuwan duniya da suka yi a cibin na kuɗi da zunzurutun kadarori. Maryam tana ta buga ƙirjinta tana cewa ko yau ta rabu da ɗan ministan mai, wallahi ta san ita wata ce. Bugu ɗaya suka jefa Aina'u cikin wani irin ƙaƙƙarfan tashin hankali da tunani. In ta tuno da maganganun Zara sai ta ga kamar duk abu ɗaya suke gaya mata. Lokaci yayi da za ta cire batun mallakar soyayyar Mufi ta tara abin duniya. Kawai shi ta hanyar nan ne za ta zama wata hamshaƙaƙƙiya wanda babu wani raini tsakaninsu, kuma ƙawayenta ma ba za su samu bakin raina ta a nan gaba ba. Shiru tai bata ƙara cewa komai ba. Wajen ƙarfe 10 ƙofar gidan Alhaji Legas ya cika da su maman Iman. Ramatu ce shugaba, sai banga-banga take a bakin gate kamar gidanta aka zo.
Tsabar surutu ne ya saka su sanin cewa sun iso, da ke Suwan ta riga ta buɗe musu gate sun shiga su ukun su suka zagaye gidan suna kallon gidan kowacce tana ta cewa masha Allah dan gida kam yayi babu sauran raini. Suwan za ta buɗe musu su shigo Yakumba ta jawo ta baya, ke bari ni zan je in ji da su. Da jikin tsufa ka ta isa bakin ƙofa da kiya hannunta ta buɗe gidan. Matar soja tana ƙoƙarin bangaje ta ta wuce, Yakumba ta tokare ƙofar da ƙafafunta cikin daka musu tsawa ta ce, haba sai ka ce wasu dabbobi, ku yi hankali mana. To ku bi layi ɗaɗɗaya bisa kan layi za ku shiga, ba za ku shiga mana gida kamar mahaukata ba. A take kowa ya riƙe haɓarsa wa mu Yakumba take cewa dabbobi mahaukata. Game da ke taunar cingan cike da fitsara ta ce, ke tsohuwa ki ba mu hanya, aiki ya kawo ki mu ma shi ya kawo mu. Wata shewa Yakumba ta rafka cikin ƙarin magana ta ce, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Za ku bi layi ko na koma ciki a ba da cigiyar sababbin 'yan shara. Mama Abdul uwar rashin zuciya ita ce ta farko a gaba ta bi layi, kowace tana kokoni ta bi bayanta suka yi layi a gate kamar marbarata. Ciki ta koma ta umarci su Rufaida da su saka ido sosai a kansu, sannan ta fito ta bi su da kallo ɗaya-ɗaya. Tsabar iya wulaƙanci sai ta kira sunanka ka amsa ta da ƙarfi sannan ma ta baka damar ka shiga ciki. Duk sai da ta kalle su sai ta ji wani tuƙuƙin haushi da ciwo a ranta, tana yadda suka ta gayyara rayuwarta a baya, don ba ta mantawa har sharrin maita sai da waɗannan gulmamman suka laƙa mata. Ta san ba kyau rama mugunta da mugunta, amma yau ta ƙudura ranta sai ta saka su sun gane kuransu a wajenta, sai sun san cewa gulma babu riba kuma da arziki da rashin sa ikon Allah ne ba na mutum ba. Ai kuwa kamar sun shigo barikin soja haka ta mai da su. Ramatu aka ba kuɗi ta je ta siyo tsintsiya da kayan mofin. Tana dawowa Yakumba ta raba musu aiki su biyar ɗin nan da Gambo ta shida haka suka dukufa da aiki. Wasu na shara wasu na goge-goge da ke malalata ne duk sun galabaitu. Amma tsabar son su ji gulma haka suka zage damtse suna ta aikin gidi-gidi da iya ƙarfinsu. Gashi ba su iya su yi hayaniya ba, duk hankalinsu na kan su da Rufaida ce da suke saka musu ido. Ga tsinannen baƙar magana da zamba cikin aminci irin na Yakumbo. Kuskure dai mutum ya yi ta ga wani waje bai gogu ba sai ta maida shi daga farko. Bayan kamar awa guda sai ga kira a wayar Swan. Tana ɗauka ta ji muryar Hajiya Mama can waje suka fita ita da Rufaida. Garin leƙen su Saramatu suka ci karo da matar soja sai ka ci cau santsin tayil ya kwashe su suka faɗo suka zube a ƙasa tim cikin ruwan mofin zanin Ramatu a take ya kwance. Take wajen ya ɗauka da mahaukaciyar dariyar mugunta ganin Ramatu tana neman zaninta a gigice. Yakumbo ta riƙe hanci, kai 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 wallahi wannan wari kike. Da sauri jin haushin Ramatu ta murguɗa baki kamar za ta nutse don kunya. Muryarta tana fidda gunjin kufulallen kuka. Ɗagowa ta yi ta fara rashin kunya a bazata ta jihar an gurje mata bakinta. Ta riƙe bakin da sauri cike da sauke hawaye cikin daka tsawa Yakumba ta ce, ni sa'ar ki ce, ki kiyaye ni wallahi sai na yi waje da ke. Haka kowa ya koma bakin aikinsa a saɗaɗe. Ana ta gogewa don gida ya samu ya bushe da gaggawa. An ce kaya suna zuwa, kowa da tarin magana a bakinta. Amma haka suka yi shiru saboda iya masifar Yakumbo ta ishe su. Fannin su Swan kuwa Hajiya Mama ta riga ta ce musu kayan ya iso, amma ta gidanta ya biya, don haka su yi aikinsu a nutse. Duk da ma anti ta sanar mata cewa Imad bai san da zancen komawarsu wani gida ba, amma ba ta wani damu ba, shi kawai take jira ya dawo ya zo ya kawo ta, don shi ma ya ga inda suka koma, saboda shi ɗin ne kawai take jin za ta iya aikansa gidan a kowane lokaci hankalinta kwance. Ko kaɗan Rufaida ba ta so jin hakan ba, don daga an kira sunan shi sai ta ji ta nemi nutsuwarta ta rasa.
Sai da suka shafe awa 4 zur sannan gida ya yi fes-fes yana ƙyalli. Kowace mata ta gaji, kamar kayan wanki aka suka zube a kanta, duk jikinsu ya yi tsami, amma tsabar gulma ko motsi ba su so yi a wajen, bari a ce musu masu gidan sun zo ba sa nan wani babban gurmi ya wuce su. Wajen bayan azahar sai ga dirin motocin kamfani manya-manya har biyu a ƙofar gida tare da motar jeep guda ɗaya. Hajiya Mama ce ta sako tana ta mita rashin samun Imad a waya da bata yi ba. Tare da Yakumbo su Rufaida suka zo wajenta a mutunce suka gaggaisa. Yakumbo tana ta godiya, ita kuma tana bata haƙuri. Idon kowa lokaci ɗaya a lokacin a kansu yake. Haka aka ci gaba da zurma su a duhu. Sai da ma'aikatan kamfani suka hau shigowa da kayayyakin ciki suna kafawa, sannan ta fito da su waje kaf ta saka Swan ta ba su dubu-dubu ladan aiki. Daga nan bata ƙara kula su ba, a gabansu suna kallo aka hau fidda wasu manyan gadaje na 'yan gayu asalin bugun kamfani. Aka kakkafa ɗakuna ukun, kowane gado da wardrobe ɗinsa mai ɓari uku da madubi da kujerar zama a yi kwalliya. Da ke ma'aikatan kamfani ne masu yin aiki cikin ƙanƙanin lokaci, ko'ina ya kimtsu ya fes. Hatta kayan kicin da na bayan gida su suka kimsa, ba su bari wani ya saka hannu a kai ba, komai an musu ne. Daidai misali banda babban falon gidan da aka ɗan saka masa asalin tsadaddun set ɗin kujeru manya-manya guda bakwai. Turkish center carpet ne da AC da babban TV na kayan kallo na zamani. Kai hatta labulen gidan wani babban abin kallo ne. Rufaida da kakarsu suna ta waje suna musu nasiha. Yakumbo kuma da mutanenta suna can ciki suna ba wa idanunsu abinci. Kafin a kira sallar lasar an kammala komai, matar soja ce mai kunna turaren wuta na electric, har wani zumuɗi suke suna jin haushin juna in ba su taɓa wani abu ba. Gaba ɗaya zuciyoyinsu ta zalama ta yi ƙarshen karaya da kuma jijjiguwa da baƙar hasada da kwaɗayi akan wannan haɗaɗɗen kayan. Kowa a ransa na hakaito inda a ce shi ne da bai san wane irin jiji da kai zai yi ba. Haka suka mai da kansu tamkar karnuka suna ta yin aikin da ba a aike su ba. Wajen ƙarfe 4 bayan an kammala komai, Hajiya Mama ta shigo ta gagga komai ya yi ɗar ya dace. Suwan ta ce, "Suwan, gobe ne za a kawo masu abinci su sassaka a sto ɗinsu." Ta umarci Rufaida kuma akan ta rubuta mata duk wani abin da suka gani babu. 'Yan gulma ba su isa su yi azarbaɓi a gaban Hajiya Mama ba. Kowa ya san attajira ce, ba za ta ma saurari tsugudidinsu ba. Haka suka riƙa binta da kallo gefen ido tana lura da su, amma ko ta kula su. Da za ta wuce a gabansu suna ji ta ce wa Yakumbo, "Allah ya sanya alheri, Allah ya sa a mori sabon gida." Tun a nan wasu suka ji ƙirjinsu ya harba. Bayan Hajiya ta fita, Suwan da Rufaida suka bi bayanta suka raka ta har bakin mota. Ca suka yi akan Yakumbo suna mata tambaya. Yakumbo kuwa ta sake damtse ta sharara musu girman ƙarya. Ta ce ai ɗan uwan Rufaida ne da ya zo ya ganta ya ce zai aure ta. Shi ne ya siya musu wannan babban gidan ya ce su zauna a ciki. Ta ce dama jira take in sun nutsu sai ta gayyace su walimar taya ta murna cikin arzikin Rufaida ta samu miji. Yakumbo ta saka gishiri da siga da citta da yaji tana ta tsawwala musu zancen ta inda ta san zai yi bala'in ƙona su. Wasunsu har jikinsu na rawa, take idanunsu ya kaɗa ya jajir. Gaba ɗaya ko jiki a sake Gambo ta silale ta bar gidan. Ta san hala yabo. Ta san hala gari da zai ɗauka cewa sun zo sun mata sharar sabon gidanta kamar 'yan ƙwadago kuma ta biya su. Tsala-tsalan ɗakuna sai da Yakumbo ta bi da su duka tana musu bayanin cikin irin dariyar sunan sai raha da cin mutunci yadda suka saba mata, yau ita ma shine ta ɗauke fuskarta take musu. Ta ga gaba ɗaya mutanen sun sauya fuska, duk an yi lakwas, jiki ya mutu shatab, babu bakin magana sai muzurai. Can Ramatu ta yanke jiki ta faɗo a kan kujera tim tana buge-buge.
Wai aljanunta sun tashi. Akai akai ta tashi ta ki, sai kuka take tana harbe-harbe kamar bijimar jaka. Haka Yakumba ta fito ta ɗauko tsintsiyar kwakwa mai ji da rai ta ringa shauɗa mata. Sai da ta mata ciki da yawa. Da ta ga abin ba kanta tuni ta yi atishawa ta dawo daidai, wai aljanun sun tafi. A wajen babu wanda bai gane cewa tukukin baƙin ciki ne kawai kawai yake damunta ba. Hakan ya saka Ramatu ta kasa ɓoye hasadarta, ta firgice tana ihu tana birgima. Matar soja maji take kamar ta ɓalle ta fidda baƙin cikin da ke cikin zuciyarta, don har yanzu zuciyarta bai gama ɗaukan abun ba. Mama Abdullahi da hawaye sharkaf sharkaf tana zubowa, kaf an rasa hawayen nata na menene. In aka tambaye ta sai ta ce babu komai. Tunawa take yadda suke cin mutuncin Yakumbo da irin azabar gulmar Rufaida da suka yi na cewa har ta mutu ba za ta yi kasuwa aure ba. Maman Iman ido ya yi jawur, daga ta buɗe baki za ta yi wata magana sai muryarta ya hau rawa-rawa yana tokarewa. Duk a za take sai cewa take, yanzu Yakumbo wannan gidan naku ne? Yanzu Rufaida har ta samu mijin aure mai ɗan uban kuɗi haka, wannan fankacecen gidan duka ku kaɗai? Abin ya dame su matuƙar damu, ga azabar kunya da kwaɓewar gwiwa duk ya gama nakasa su. Ita kwa Yakumbo sai maida musu baƙaƙen maganganu take a cikin raha da zamba, maganar ta kuwa na bala'in ƙona su cikin zuci. Jibi ranar Juma'a shine ranar tarewa, kuma duk an gayyace su cin shinkafa da kaza. Kowace mata ka ta fice a gidan jiki a saki. Da yawansu ma a ciki ba a cikin hayyacinsu suka fita ba. Gaba ɗaya ranar bai yi daɗi wa mutanen unguwar Gangare ba, don an daɗe ba a yi wani lamari da ya gigita musu zuciyarsu da baƙin ciki ba. Wasu ma har razana suke a cikin bacci, wasu ko ina ma a ce mafarki suke yi kafin washe gari anguwarsu kaf ya ɗauka da maganar. Kamar dai yadda suka saba jujjuyawa, sai dai wannan karan duk inda suka juya labarin abin bai taɓa yi musu daɗi ba sam a maƙogwaronsu. Su kuwa su Yakumbo ko a jikinsu. Washe gari aka kawo musu abinci suka sassaka a sito famfam, suka yi bai-bai da can kangon talaucinsu da suka tare a sabon gidansu cikin annashuwa. Rufaida tunda ta samu wayar Swan bata biya ta kansu da ke takan yi waya da antinta duk sanda ta ga dama. Washe gari haka aka yi ɗan ƙaramin liyafa a cikin gidan, har Umma Hadiza ma ta zo ba a bar ta a baya ba. Haka aka ci aka sha aka yi dana sha, Yakumbo ta yayyanka ma gang ɗinta na gulma. Sai da ta yayyanka wa 'yan gulma rashin mutunci, ta fito ta ce ita ba ta son munafurci, don haka kar ta ga kafar wani mutum a gidanta in ba wani abu muhimmi ba ne ya kawo shi, don ba ta son ta rikicin 'yan gulma. Tukukin kishi da bakin ciki ya saka wasu matan suka ce ba za su ma ƙara zuwa nan ba. Matar mai unguwa sai da ta yi ƙaramin zazzaɓi aka ɗora mata ruwa a asibiti. Bayan kwana 2 unguwar haka ya mutu murus kamar wanda aka yi musu mutuwa. Su kuwa a cikin kwanciyar hankali suke rayuwarsu saboda gidansu da ya fi na kowa, suna ta kai ƙoƙarin sabawa da cikin gidan. Yakumbo suka bar wa main flat ɗin ta zauna a ciki. Swan ta zauna a ɗakin ta da bar Rufaida ma haka. Cikin nutsuwa da kwanciyar hankali dukansu suka koma tunanin rayuwarsu ta nan gaba. Imad da Malak suna ta ƙoƙarin taro ƙwarin gwiwar zuwa sabon gidan wajen Rufaida, sai dai har yanzu dukansu fargaba ce a ransu, suna ɗan jin shakka-shakkar aikata hakan a ransu, ko sun cika ma juna baki akan za su je, sai kuma an zo tafiya sai kaga ba za su iya ba. Fannin Rufaida ma sosai take na niƙe da su a cikin zuciyarta, amma kwata-kwata ta kasa sakin ranta ta fahimce su, tana ganin kamar duk sun san me take ciki da rayuwarta. Imad ya damu da ita sosai, duk wani laifi ya ɗora a kan shi, sai dai ƙoƙari yake ya danne zuciyar shi, yana ba zuciyar haƙuri, Ko don ya ba Rufaida lokaci ta samu ta sauko. Sai yana ganin kamar bai kyauta ba da ya attempting kissing ɗinta ranar. A kullum in ya tuna hakan sai ya tsinci kansa cikin lamshe idanunsa game da sauke wani maraitacciyar ajiyar zuciya. Gani yake har abada babu mai iya ƙiyasce rabin girman matsayin soyayya da ya ba Rufaida a cikin ranshi. Yau kwana 7 kenan da zuwansa Kano, amma yake jin kamar kwana 100 yayi sabida abu ɗaya da ya afku tsakanin jiya da yau. Mamansa ta sako shi a gaba da magana aikin shi, bayya wani samun nutsuwa yanzu. Zara kuwa tuni ta ɗauke ƙafarta a gidansu, ta duƙufa wajen neman Zee a garin Kano don su koma gidan boka. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.